Laifina Ne, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗakinta muka shiga, sai na ga Mom ta janyo ni a jikinta tana faɗin, "Fatima, mamanki ta guje ki saboda abin da ɗana ya yi miki. Ina so ki sa a ranki ni ba zan guje ki ba. Abu ɗaya nake so da ke shine ki sa a ranki nan gidanku ne, saboda za ki haifi ɗa a cikin gidan nan." Kai nake girgiza mata alamun a'a. Ina kuka ina faɗin, "Mom, ba zan taɓa yarda in haifi cikin nan ba. Duk yanda zan yi sai na yi domin na ga cikin nan ya zube. Kuma ba zan iya zama nan gidan ba, domin Dr. Sagir zai iya raping ɗina." Kallo na ta yi ta ce, "Na yi miki alƙawarin ba zan taɓa yarda my son ya ƙara amfani da ke ba. Kuma maganar zubar da ciki, ki bar wannan zancen. Dole ki yi haƙuri ki haihu. Kin ga sai mu ɗaura miki aure da Dr. Sagir tunda yana son ki." Wallahi Fatima, my son kusan kullum sai ya yi min maganar shi fa yana son ki. Muna cikin hakan sai ga Dr. Sagir ya shigo yana faɗin, "Mom, me Fatima take yi ma kuka?" Murmushi ta yi mishi ta ce, "Haba son, kai yanzu idan ka ga Fatima tana kuka har za ka yi mamaki? Ka manta abin da ya faru da ita kenan?" "Ban manta ba Mom, a yi haƙuri." Dafa kanshi na ga ta yi ta ce, "Don Allah my son, ka ƙyale Fatima haka. Kai da kanka ka san zina babu kyau, amma kuma kake yi. Don Allah na roƙe ka, ka daina aikata zina. Insha Allah da kaina zan yi ma Dad ɗinka magana ya ƙyale ka ka yi aure." Tunda Mom ta fara magana kan Dr. Sagir yana ƙasa, har ta gama bai yi mata magana ba. Sai na ji Mom ta ce, "My son, daman ina son in yi maka magana akan cikin Fatima. Na ga Fatima ba ta son cikin, shine na ce don Allah ka zubar da cikin nan kowa ya huta." Kallonta ya yi cikin rashin gamsuwa da maganarta ya ce, "Wallahi Mom, sai dai ta yi haƙuri, amma ba zan taɓa yarda a zubar da cikin nan ba. Sannan ni ba zan iya zubar da cikin ba. Ni ina son cikin, duk da cewa ba ta hanyar aure muka same shi ba." Kallon ɗan nata ta yi ta ce, "My son, barin cikin nan kamar tonawa kanku asiri ne fa." Kai tsaye Dr. Sagir ya ce, "Mom, a yi haƙuri, amma ina son cikin nan. Kar ki manta ba ni da tabbas ko zan ƙara ganin wani bebin nawa, ko da aure na yi. Don haka gaskiya ba zan zubar ba." Babu yanda Mom ba ta yi da Dr. Sagir ba akan zubar da cikin, amma ya ƙi yarda. Don haka ta haƙura ta juya gare ni tana bani haƙuri akan in yi haƙuri da maganar zubar da ciki. Ni kuwa a raina ko kaɗan ban haƙura ba. Yinin ranar a ɗakin Mom na wuni tana lallaɓa ni akan in bar cikin kuma in ƙara sakar Dr. Sagir fuskar da zai neme ni, tunda mun kasance a gida ɗaya. Da daddare kuwa tare muka kwanta kan gado ɗaya da Mom. Muna kwance misalin ƙarfe 12n dare sai muka ji wayar Mom tana ringing. Wai ashe Dad ne? Ai kuwa tana ɗauka sai ya hauta da faɗa akan yana son ganinta. Yana son ganinta, ta je ta yi kwanciyarta ta bar shi shi kaɗai. Abinta bata taɓa yi ba. Cikin kwantar da murya ta ce mashi ya yi haƙuri, tana tsare ni ne saboda idan ta bar ni Dr. Sagir zai iya zuwa wajena ya neme ni. Amma abin mamaki, fir Dad ya ƙi yarda da Mom ta kwana a wajena. Bayan na gama sallah, na daɗe kan dadduma ina roƙon Allah ya yafe min dukkan laifukana. Ina addu'a ina kuka. Ba kowa nake tunawa ba sai mamarmu. Ban taɓa sanin mamanmu tana da zuciya ba sai da wannan lalurar ta same ni. Na yi nadamar haɗuwata da Dr. Sagir, kuma na yi nadamar abin da na aikata. Babu irin kukan da ban yi ba, kuma na sa wa raina yau dole sai na bar gidan su Dr. Sagir, saboda zamana a gidan babban hatsari ne. Ina nan kan dadduma har ƙarfe 7 ta yi. Lokacin gari ya waye sosai, haske ya fito. Ban tsaya ɓata lokaci ba na yi saurin ficewa daga ɗakin, saboda ni yau mamanmu kawai nake son gani, ko da kuwa za ta kashe ni ne. Bayan na fita daga ɗakin na iso babban falo. A nan ma ban ga kowa ba.
Da alama barci suke yi, don ni ko sallar asuba ban ji alamun sun tashi sun yi ba, in ba Dr. Sagir ba. Lokacin da na fito cikin babban falon, shi ma Dr. Sagir lokacin yake shigowa. A nan muka yi kiciɓis da shi. Ni a tunanina ya daɗe da shigowa gida, wai ashe tun ɗazu yana masallaci. Sunkuyar da kaina na yi tare da ja da baya. Shi kuma kallo na ya yi tare da faɗin, "Tima na, ina za ki je haka da sassafe?" Ban ce mishi komai ba, kuma har yanzu kaina yana ƙasa, saboda yanzu ko kallon shi bana son yi. Ban ankara ba sai na ji Dr. Sagir ya haɗa jikin shi da nawa, ya matse ni a jikin shi gam. Ni kuwa nan take gabana ya faɗi, na fara mutsu-mutsu zan ƙwace kaina, sai na ji ya ƙara matse ni gam a jikin shi, yana fitar da numfashi. Ni kuwa da na ga haka, sai na fara kuka ina faɗin, "Wallahi zan yi maka ihu, ka sake ni haka, mungu kawai." Shi kam Dr. Sagir ko magana ya kasa, sai numfashi kawai yake fitarwa, jikin shi har rawa yake yi. Ni kuwa da na ga haka, sai na saki ihu sosai, har sai da ɗakin ya ɗauka. Nan take ya yi saurin sakina, amma duk da haka jikin shi bai daina rawa ba. Ina ganin ya sake ni na yi saurin bin hanyar ƙofar fita, amma kafin in kai, Dr. Sagir ya yi saurin tare ƙofar, yana faɗin, "Tima na, me haka? Don Allah ki taimaka min, zan iya mutuwa wallahi." Ni kuwa kuka na ci gaba da yi sosai, tare da ihu ina kiran sunan Mom, don na ga idan na yi wasa Dr. Sagir zai iya raping ɗina a cikin falon. Shi kuwa da ya ga zan tara mishi jama'a, sai ya matso wajena yana rufe min baki yana faɗin, "Tima, ki yi shiru, kar su Dad su ji ki. Kin san suna gidan, ki yi shiru don Allah zan ƙyale ki." Ni kuwa ban yi shiru ba, na ci gaba da tsala ihuna kamar wacce aka saka mata wuta. Shi kuwa Dr. Sagir ruɗewa ya yi da ya ga ban daina ihu ba. Don haka da sauri Dr. Sagir ya sa hannun shi ya rufe min baki. Amma duk da haka ban daina ihun ba, kuma da gangan nake yi saboda su Mom su fito. Muna cikin haka sai ga Mom ta fito da saurinta ta yo kanmu. Shi kuwa Dr. Sagir yana ganin Mom sai ya yi saurin sakin bakina tare da ja da baya. Mom kuwa tana ƙarasowa ta yo kaina. Ni kuwa na ƙara fashewa da kuka sosai. Nan take Mom ta fara tambaya ta abin da yake faruwa. Ni kuwa cikin kuka na fara cewa, "Wai jiya ina kwance bayan kin fita, shine Dr. Sagir ya shigo ya yi raping ɗina. Shine ni kuma yanzu na fito zan je gidanmu, kuma ya biyo ni ya mare ni." Na ƙarasa maganar cikin kuka. Wai ashe duk abin da nake faɗa Dad yana nan yana kallon mu, kuma yana ji na, amma bai yi magana ba, sai ma ƙarasowa da ya yi inda muke. Ita kuwa Mom juyawa ta yi inda Dr. Sagir yake, ta wanke shi da mari. Wannan shine karo na farko da na ga ta mare shi. Mom bata ɗauke hannunta akan fuskar Dr. Sagir ba, shi ma Dad ya wanke ta da mari, tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi ki kiyaye ni, kar ki ƙara marin ɗana akan wata 'yar iska, kar ki ƙara marin ɗana akan wata 'yar duniya wadda iyayenta ma sun kasa zama da ita." Shi kam Dr. Sagir bai ce komai ba, sai kallo na da yake yi da alama yana mamakin ƙaryar da na yi wa Mom. Ita kuwa Mom ranta ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, don har da hawayenta cikin ɓacin rai ta ce, "Alhaji, ka san abin da kake yi kuwa? Ta ya za ka ƙyale yaro ya maida yarinyar mutane kamar matar shi? To wallahi ba da ni ba a cikin gidan nan." Dad kuwa cewa ya yi, "Ba ki da tabbacin my son ya yi sex da ita, tunda ba a gabanki aka yi ba, sai dai zan yi maki kashedi na cewa kar ki ƙara dukar min ɗana akan 'yar wasu." Mom kuwa a zuciye ta ce, "Wallahi Alhaji, idan ba za ka tsawata ma Dr. Sagir ba, to ni ba zan iya zama gidan nan ba, zan bar muku gidan har lokacin da za ku gane gaskiya." Tana gama faɗin hakan ta yi ficewarta daga falon, ta haura sama a zuciye.
Shi kuwa Dad sai masifa yake yi, yana faɗin, "Yau idan kin tafi, so what? Kin daɗe baki koma gidanku ba." Muna cikin hakan sai ga Mom ta fito da ƙaton akwatinta, da alama gidansu za ta tafi. Don tare suka fito da Surayya, ita ma Surayya sai kuka take yi. Ni kuwa ina ganin hakan hankalina ya tashi, ganin a kaina Mom za ta bar gidan mijinta. Shi kuwa Dad ko a jikin shi, sai ma cewa ya yi ba za ta tafi da Surayya ba, tunda ba da ita ta zo ba. Mom kuwa da yake cikin fushi take, don haka ba ta yi gardamar dole sai ta je da Surayya ba, don haka ta yi tafiyarta ita kaɗai. Surayya kuwa tana ganin Mom ta tafi, ta ɗora hannu a kai ta fara rusa kuka kamar an yi mata mutuwa. Sai hararena take yi, tana faɗin, zuwa na gidan ya sa na raba musu kan iyaye, har da ce mun 'yar iska mai bin maza. Maybe ma ba yayanta ya yi min cikin ba, wani ƙato ya yi min. Ni kuwa ban ce komai ba, sai Dad ya ce, "Wallahi my son, ka bani mamaki. Me yasa ka ɓata kanka ne? Ni sani na da kai ba haka kake ba. Ko a cikin 'ya'yana ina alfahari da kai. Yaushe ka fara lalata rayuwarka bayan ka san ba yanzu nake son ka yi aure ba? Kana sa ma ranka sex ne shi yasa kake kula waccan yarinyar." Shi kam Dr. Sagir bai ce komai ba, sai ma sunkuyar da kanshi ƙasa da ya yi. Da alama shi ma bai ji daɗin tafiyar Mom ɗin gidansu ba. Shi kuwa Dad, shi ma zuwa ya yi ya shiga mota a zuciye, direba ɗin shi ya bar gidan da shi. Haka aka bar mu cikin gidan daga ni sai Surayya da Dr. Sagir. Ni kuwa ina ganin haka ban tsaya ɓata lokaci ba. Na ɗauko 'yar jakar hannuna da niyyar in fita. Amma sai ganin Surayya na yi ta sa ma ƙofa key. Tana faɗin, "Yau sai na ci ubanki, tunda a sanadiyyar ki ne kika sa Mom ta koma gidansu." Gabana ya faɗi, saboda na san ko da faɗa za mu yi da Surayya ba zan iya yi mata komai ba, duk da cewa dama can ta girme ni sosai. Ban ce mata komai ba, amma gabana sai faɗuwa yake yi. Shi kuwa Dr. Sagir cewa ya yi kar ta yi min komai, har da cewa ya yi ko harare na ta yi sai ya dake ta. Hakan ya sa ta haura sama ba tare da ta yi min komai ba. Aka bar mu daga ni sai Dr. Sagir a falo. Ni kuwa ina ganin hakan na yi saurin buɗe ƙofar na fice daga falon. Ina fita falon sai ga Dr. Sagir shi ma ya fito da sauri. Yana faɗin, "Tima na, idan gida za ki je, ki bari in kai ki." Ko kallon inda yake ban yi ba, da ɗan guduna na yi saurin barin gidan. Ga shi ba ni da ko sisi wanda zan hau napep. Haka na ci gaba da tafiya, tafiyan ƙafa. Ga yunwa ina ji, ga shi ko break ban yi ba. Da haka har na kai wani kemis, ban ɓata lokaci ba. Na shiga kemis ɗin, sai na ga mace da namiji ne a ciki. Ina zuwa suka ce wane kalar magani za a bani. Ni kuwa cikin kunya na ce musu, "Don Allah ki taimaka min da maganin zubar da ciki." Na ƙarasa maganar da hawaye a idona. Kallon mamaki suka yi min, sai na ji namijin ya ce, "Waye yake da cikin?" Wannan karon kuka ya ci ƙarfina. Cikin kukan na ce musu, "Ni nake da ciki." Kallon juna suka yi suka ce, "Wa ya yi miki cikin?" Ni ko da sauri na ce, "Wani Dr. Sagir ne." Mamaki suka fara, suka ce, "Dr. Sagir, ɗan gidan Alhaji Abubakar?" Duk da cewa ban san sunan dad ɗin shi ba, amma na ce eh. Maimakon su zubar min da cikin, sai ji na yi suna yabon shi da kyawawan halayyar shi. Ni kuwa hakan ya ɓata min rai sosai. Sai da suka ga raina ya ɓace, sannan namijin ya ce mun, "Ke matar shi ce?" Girgiza kaina na yi, alamun a'a. Sai na ji ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Muna yabon shi ko? Mu dai gaskiya ba mu san Dr. Sagir yana zina ba, amma za mu ba ki shawarwari." Macen ta kalle ni ta ce, "Wayyo, ga ta 'yar yarinya. Wannan ba za ta wuce shekara 16 ba." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.